Kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August zuba ruwa gwamna.
Ba a sa guda a gwamna ya iso. Gamji ne jirgin mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana Ogan zubar ruwa. Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana Ogan zubar ruwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a shirin Dimokuraɗiyya a Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV. A shirin na yau na musamman ne domin muna karɓar bakuncin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa, Honorable Ilyasu Buhari Mai Jega. A ranka muna barka zuwa.
Ina godiya, Malam Abdulkadir.
Za mu so mu ji ƙarin bayani daga gare ka akan wasu abubuwa.
Za a saye shi da daraja, za su dawo gida sun zama hamshakan masu kuɗi. To shi ne sun ka ce wannan arzikin da Laraba ke samu a wancan lokaci ya samu asali ne daga kasadar da suka yi, risk, risk na turanci risk. Ka san riski? Eh, to wannan risk da suke ɗauka, wannan kasadar da suke ɗauka, ita ta ba su rizq na Larabci, arziki. Ka gane? So in har sana'ar siyasa na da kasada, in ka shiga ka faɗi zaɓen nan, za a wani bi wanda ya faɗi zaɓe sai ya bar garin. Ka gane? Ba abin da za a yi da kai, ko sana'a ka kai za a so a takura maka. Ka gane? A tabbatar da an karya ka don kada ka sake dawo kai adawa da su. To in tana da wannan kasada, to ya kamata a ce tana da riba. So bai yiwuwa ka yi kasada, ka yi aikin nan na wa'annan watanni. Ka gane ko? Haƙƙin ka ne, ka san da cewa kowane wata ya kamata a biya ka, an yi wata 3 ba a biya ka ba, an zo an biya wasu ma'aikata. Dauda mai adalci ne, ni ga nawa gani wallahi in Dauda ya yanke shawarar ya taimaka, ya saurare su, ya ba su, ba wannan ba ma, wallahi har kuɗin barin aikin kwamishina, masu ba gwamna shawara wanda suka cancanta, ba kowa cancanta ba, akwai wanda iyakarsu wata 3, wata 6 da an san kwamishina ko masu ba gwamna shawara ba su shiga cikin wannan doka ta a biya su kuɗin barin aiki ba. Ka gane? To amma dai duk wanda haƙƙin shi cancanta a bashi, wallahi ni ina goyon baya a bashi. Saboda ai baka sani ba, wancan lokacin Mamuda da Yarima duk muna cikin gwamnati, sai mun ka zama mun yi kuma shekara 12 kuma ba mu cikin gwamnati. To haka nan kuma yanzu ma muna cikin gwamnati, za mu iya wasu shekara 12 kuma mu kasance wasu shekara 12 na gaba ba mu cikin gwamnati. To mu ba mu son a yi muna adalci in mun bar wani bashi. Gwamnan ko saboda adalcin shi Dauda cewa duk wanda ya yi aikin da ake iya tabbatarwa gwamnatocin baya ba su biya shi ba, ya kawo shaidun ya yi aikin a biya shi. Yan kwangila kenan. Yan kwangila ko ka san wanda duk gwamnati
Wannan magana, ina an kwana ga wannan magana? Shin an biya yan kwangilan nan, an samu waɗansu sun An sun ka an samu.
An ce su tantance. Na tabbatar maka da cewa an biya wasu. Ni na san wasu wanda an ka biya kuma manya. Eh, ƙwarai da gaske, akwai wanda ke cikin jam'iyyar mu, akwai wanda ke cikin waccan jam'iyyar. Aikin su na wancan lokaci ne, an biya barkatai. Shi ya adalci.
Saboda bari mu tsallaka cikin wani Magana kuma.
amma gwamnati tana To, bismillah.
Wasu daga cikin kansilolin majalisun ƙananan hukumomi za a iya cewa sun koka kan rashin tahiyar da yadda ya kamata tsakaninsu da masu gidajensu, shugabannin ƙananan hukumomi, ta hanyar ba su haƙoƙansu da ya dace. Kasancewar ana ba su waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi kasonsu daga wanda ke daga federal government ko kuma a ce gwamnatin tarayya da kuma nan haɗaka da gwamnatin jiha, ana ba su nasu kaso, ana ba su nasu haƙƙi. Amma wasu sun koka cewa su kuma shugabannin ƙananan hukumomi ba su baiwa waɗannan zaɓaɓɓun kansiloli nasu haƙoƙa.
Wato bayanin da na ji wani kansila na yi kamar irin abin da ake ce cash allocation ne. A ƙa'idar mulkin ƙananan hukumomi ya rataya ga jiha ne. A tsarin mulkin Najeriya na yanzu, matsau ba a sauya shi ba, akwai oversight, akwai sa ido ga mulkin ƙananan hukumomi daga gwamnatin jiha. So in kuɗin gwamnatin jiha suka zo da ƙananan hukumomi, kaga ba a cewa kawai ku rungumi kuɗi. In dai ba an ce an kai ga lokacin da an ce su buɗe account a sa musu ba.
Abinda a ƙa'ida duk inda mun ka hito shine sai ciyaman na local government ya hito da ayyuka waya suka shahi ƙaramar hukumar shi, gwamna ya amince yana cikin kasafin kuɗin shi a yi wannan aiki. Amma wagga magana kuɗin da ake magana irin miliyan 50 ce da ake basu, abubuwa sukan iya faɗo ma ƙaramar hukuma ko yaushe. Matsalar tsaro, wataƙila annoba ta rashin lahiya, wanga ya yi wuta, wanga ya yi duk dai matsala da kasan ana iya samu ta ɗan adam. To ya zama cewa an ba su kuɗin za su riƙe, za su iya amfani da su, ana ƙiyasta cewa za su ishe su waɗannan ƙananan matsaloli. To shine ake cewa ana ba su biliyan 50. Biliyan 50 ɗin nan wai sai su ba kansilolinsu 200,000 biyu.
Miliyan 50.
E, cikin miliyan 50 sai su ba su 200,000 biyu. Shi kuma wannan kansilan da yake abin nan, za ka cewa ba wai shi kaɗai ba ne, saboda shi as sakataren ƙungiyarsu ta kansilola na jihar Zamfara. Suna da ƙungiya guda ta kansilola 147. So in har ciwon su ne ya tallata, ka gane? To ya yi kyau da ya tallata. Dama mai daraja gwamna ya ce idan ka ga ko ka ji abin da ake wanda bai dace ba, ka faɗi. Wannan ni ga nawa ra'ayi akwai gyara. In dai har an ba shugaban ƙaramar hukuma miliyan 50, to yana da kyau kansilolin shi matuƙa a ce yana da mazaɓun kansila 11, ya ba su miliyan ɗaya ɗaya ɗaya, ya ɗauki miliyan 40 ba ɗai. Ka gane ko? Su kuma su riƙe waɗannan don tunkarar matsaloli na yankunansu. Ai ka ji abin da yake faɗi, kansila bai iya gyaran borehole.
Dama tambayar da son in yi a cikin wannan.
za a ce
Shi yanzu shi kansila bai iya rubutu wani aiki zai cewa gashi zai yi a mazaɓar shi, kama daga
To ai ka ji wannan abin da ke faɗi.
da Kuma gyara wata magudanar ruwa ko a ce kwalbati da sauransu. Yanzu kansila bai iya wannan aiki?
Ya kamata a ce yana iya yi. Yana iya rubuto mai girma shugaban ƙaramar hukuma a yi aikin nan. Kamar yadda shi ma shugaban ƙaramar hukuma yana iya rubuta abin da jihar shi ke, ƙaramar hukuma shi ke buƙata kawo ma gwamna a saki kuɗin nan a yi aikin. Amma waɗanda ana magana na yau da kullun, matsalolin da ke iya taso masu jagorancin gwamnatin siyasa. Gwamnatin siyasa yau talaka ya san shi ya zaɓe ka, kai shi ya jagorantar da kai. Matsalar shi yau ko da rashi ya yi ko rashin lahiya ke gare wadda ya ƙarfin shi, mata ne ko ɗiya ne ko wani abu, wurin kansila ya yi, shi ya kusa gare shi. Borehole ɗinmu ta lalace, wurin kansila ya kamata ya zo, ba sai ya ga shugaban ƙaramar hukuma ba. Ka gane? So kaga ya kamata a ce akwai wani abu ga hannun shi. In dai mai girma gwamna ya baku miliyan 50, to ya kamata akwai wani abu ga kansila, ya zama cewa waɗannan ƙananan abubuwan yana iya yin su. Ko da zai yi retiring ne, abinda ake cewa retiring, in aka baka kuɗi ka zo ka bayanin yadda ka kashe su ƙarshen wata, in kana son a baka na wani wata. In ba ka kashe su ba, sai ka riƙe, kuma duk matsalar ta taso ka ci gaba da su, sai ran da ka kashe su sai ka zo ka buƙaci a mayan ma da wannan miliyan 1 da ake baka. Ka gane? So wannan ni ga nawa tunani ya yi daidai ciyamoma su tahi tare da kansilolinsu. Abinda a hikimar Dauda na zaɓen duk waɗanda da kaga sun zama ciyamoma, ya yi zaɓen waɗanda hankalin shi zai kwanta cewa zai iya aiki da su, suna da wata irin kima gare shi. Saboda abin da yake so, yadda yake da kishi a jihar Zamfara, a jiha na ya ga jihar ta ci gaba cikin hanzari, ya kiyasta cewa waɗannan waɗanda ya zaɓo suna da kishin ci gaban ƙananan hukumomin su cikin hanzari, saboda haka za su tsaya su yi aikin. To ba su iya aikin in ba su taimaka ma kansulola ba, su ma su yi a yankunansu, su ma su zama Dauda a yankunansu, a yankunan mazaɓunsu na kansila. In shi Dauda yana nan a Daura, ana ganin shi kishi yaka so Zamfara ta ci gaba, ana ganin shugaban ƙaramar hukuma kishi ke gare shi na ƙaramar hukuma ta ci gaba. Shi ma kansila a diba a mazaɓar shi cewa da an taho mai dan wani abun damuwa ana samun biyan buƙata. Wannan zai taimaka ma siyasar mu ta PDP. Duk jam'iyya guda muke, duk bori guda muka watsa. Abinda muke so mu bambanta da siyasun baya, ka gane ko?
Ba wai siyasa ce ta mu yi kuɗi mu kaɗai ba, ko kuma mu ƙi muhimmanta wanda muke aiki. Akwai lokacin da gwamnatin baya ta dibi duk ma'aikatanta, tun daga sakataren gwamnati har SA, wanda suke ce mai gajeren wando, duk ta kore su. Kwana 2 an cika shekara 2 da wannan gwamnati ta cika shekara 2. Kwana 2 bayan ta cika shekara 2 ta kore su, 31 ga watan Mai. Ba ta dawo da su ba sai bayan wata 5. Kwana 4 ma bayan tsaye da tun daga sakataren gwamnati har SSA, kwana 4, 4 ga wata ko kwana 5 za a ci, ta kori duka ciyamoma da kansiloli, ta ce DPM ya anshi mulkin ƙananan hukumomi. Kuma duk ba a dawo da su ba sai bayan shekara wata 5. To za ka cewa rashin muhimmanta abokan aiki na ɓangaren siyasa da ta kawo ka ofis, a gwamna ne ko ciyaman na ƙaramar hukuma, bai da fa'ida. Shi yasa wancan gwamnati ta faɗi warwas. Saboda su kansu waɗannan da ka ga ba a biya albashi ba, abin da aka ce musu girman su runhonsu. Wato an baka SSA, SA, DG, commissioner, mai ba gwamna shawara, permanent commissioner, member na board dami dami. To duk abin da ake so ku kawo ruhunan gwamna ya sake ci, ka gane? Ya sake cin zaɓe. Wai da an ka haɗe zaɓen shikenan sai an ka ƙi biyan su albashi na wata 3. Ka gane? Saboda haka za ka ga cewa wala riƙin muhimmantar da wannan ya sa a wancan lokaci, don ka san da cewa PDP ba ta taɓa cin zaɓe ba sai ga Dauda. To in ɗan takara na da nagarta, kamar yadda mun ga Buhari, saboda nagartar shi ya zama cewa a wasu wurare ya buge gwamnanmu da ƙuri'a a nan jihar Zamfara. Ka gane? Mamuda, bawan Allah wanda ana kimanta shi, ana girmama shi, akwai wurare da yawa wanda Buhari ya hi shi ƙuri'a. Ka gane? So nagartar ɗan takara shi ya sa Dauda da ya shigo ya zama cewa cin zaɓe lahiya. Saboda haka waɗannan da ke APC suka yi kutungwila. Ka gane? Suka jefa ma PDP. Don ga al'adar PDP ba yadda za a yi inda an ka hito tun 1999 da ta ci rabi, APC, ANPP ta ci rabi. Ka gane? To ba ta sake cin zaɓe ba. Ko Mamuda da kaji PDP yake, ai yana ANPP ne ya koma PDP. Amma dai a ce an jefa ƙuri'a, PDP ta ci ƙuri'a, ƙarya ne. Sai dai ta samu kashi 20 zuwa 22 matuƙa. To amma sai ga ya Dauda ya ci zaɓe, ya ba gwamna mai ci ratar da Abdulaziz Yari bai ba Mamuda ba. Ratar da an ka ba shi 60,000 da wani abu. Abinda aka ba Mamuda 55,000. Misali, akwai wajen ƙasa fiye da 10,000. Ka gane? So nagarta ta ɗan takara.
Akan wanga magana ta kuɗi da shugabannin ƙananan hukumi da kansilolinsu. Wasu suna ƙorafe-ƙorafen cewa mai girma gwamna ya anso a cikin shekarar nan 2 da ya anso kuɗi sama da naira biliyan 400. Kuma ya ciwo bashi kamar yadda jaridar Sahara ta rubuta cewa ya ciwo bashi na naira biliyan 34. Amma wasu suna ƙorafin cewa ina ne aka kai waɗannan kuɗi. Wane bayani za ka wa al'ummar jihar Zamfara?
Su waɗanda suka yi zargin da waɗanda suka ce an ciwo bashi, da su waɗancan waɗanda suka yi nasu na cewa su kuma an samu kuɗi, sun ƙididdige an samu kuɗi biliyan 400 da ko 15 ne cikin shekaru 2, ba su ga aikin ba. To bari in gaya maka, shi kuɗi in ka ji an anso su daga Abuja, da na cikin gidan da na komi, ka tabbatar da cewa albashi yana ansan rabi al'adance. Ko yanzu nan da ake anso biliyan 8, to ka san da cewa rabi za su je ga albashi. Haka kuɗin local government in aka anso su, to ka isko da cewa rabi za su je ga albashi. Ka san da cewa malaman, ma'aikatan ƙananan hukumomi da malamai da ma'aikatan lahiya na ƙananan hukumomi duk wajen suke ansa albashi. Da yawa gwamnatocin baya mun san da cewa sai gwamnati ta ara kuɗi a iya biya bashin albashin ƙananan hukumomi.
So mai yiwuwa ma da suke biyan albashi ya zama cewa albashin su ya fi ɗaukar rabi, ka gane, na abin da ake ansuwa daga Abuja. To kaddara ma abin da ake ansuwa daga Abuja biliyan 400 ne da suke magana, duk an ƙididdige da kuɗaɗen da aka samu na agaji da komi. So in albashi zai ɗauki rabi, kaga saura biliyan 200. Eh? So sai ka yi mani magana, sun ce titunan Gusau iyakarsu kilomita 20. Wai duk an haɗa titunan da aka yi Gusau, sun mance da cewa idan gwamnati za ta yi titi guda ya je kilomita 20, wagga gwamnati za ta yi titi tagwaye guda biyu. Ka gane ko? So magana tagwaye guda biyu ne. Idan za ka yi tagwaye guda biyu babu hanyar ruwa gehe, wata magana ce ita ma. So titunan da Dauda ka yi, tituna ne masu inganci irin na gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya mun san yadda take ba da kwangila titi. Mun san da cewa akwai titi mai kilomita 130, coastal road ɗin can da ake magana na kudu maso kudu. Ka gane ko? Abin da an ka ce mai triliyan 1 da miliyan 334 aka ba da wannan kwangila. Kenan kowane kilomita guda biliyan 10 da wani abu. To tahi waɗanga titunan 20, eh? Tahi ma 20 ɗin ne, ba wai 40 ba. In kallon ka cewa tagwayen hanyoyi ne, babu hanyar ruwa. Ka san da cewa coastal road ba za ka yi mata hanyar ruwa ba gaba. Duk titin da aka ce ma highway ba ka buƙatar kai mai hanyar ruwa har ina, amma nan ne duk titin da an kai Gusau akwai hanyar ruwa kuma ingantatta. Ba ka maganin inda ruwan ke abin nan, don abin da an kai an ka ruhe shi, kai ka san da cewa ya fi ƙarfin abin da za a yi titi. Wannan kaburin wannan kankare yadda ake ruhe shi. So tahi ka bashi kuɗin na gwamnatin tarayya biliyan 10 10, biliyan 200 kenan. To in ka haɗa da wanga biliyan 200 na albashi, ina kuɗin da suke cewa ba a ga inda suke ba? Sa'annan bayan su akwai gyaran makarantu, akwai gyaran asibitoci, akwai kuɗin da ake ba mutane. Duk cikin wanga tallafin da yake cewa an tara kuɗi biliyan 400 da wani abu, akwai tallafin da aka ba na noma, duk suna wa ciki.
To ai sun ce an ciwo bashin naira biliyan 34.
Wato abin da suka gani wai shine irin bashi wanda ba nawa ga gwamnatin ba, don jahilcin abun. Sai ka tai fas'alu ahli zikr in kuntum la ta'lamun. Da sai ku tahi ma'aikatar budget ku tambaya in manufa gare ku mai kyau. Yaushe an ka ce wanga bashin? Saboda ai mai ilimi ya san da cewa ba a ɗaukar bashi sai majalisar dokoki ta amince. Mu ba mu taɓa jin majalisar dokoki ta amince a ɗauko bashi ba. Ga mun gani ga budget, sai a gaya muku cewa bashin da an ka gada ne. Saboda Abdulaziz Yari, mun san da cewa Yarima bai ci ma jihar Zamfara bashi ba, bai bar bashi ba. Mamuda bai bar bashin ko kwabo ba. Amma abin nan, Abdulaziz ya ci ma ga jihar biliyan 70,000. Yadda Debt Management Office sun kace, ko yanzu ka je Debt Management Office za ka samu wanga bayani a Abuja ko Gusau. Ka gane? Sa'an nan shi Mamuda, abin nan, Matawalle, shi cikin shekaru 4 ɗin shi ya ci ma waga gwamnati bashin biliyan 52. Waɗannan kuɗin ne ka ji gwamna yana cewa har yanzu ana ebe ma Zamfara fiye da biliyan 1 da dubu ɗari kowane wata. Ya ce farko da bashin ke da yawa ba a rage ba, ana ebe mashi fiye da biliyan 1 da miliyan 500. Biliyan 1 da dubu 500, in ka an so kuɗi ƙasa ga biliyan 8, an ebe ma wanga na biyan bashi, ka zo ka biya albashi, kuma a zo a ga wanga aiki. Shi yasa ai waɗannan yan jarida suka tambaye shi, wai kai ina aka samu kuɗi? Ya ce shi bai sace kuɗin mutane. Eh, bai sata kuɗi. Ai ka san EFCC ta zargi tsohon gwamnati da cewa ya karkatar da biliyan 70, kuma ya kai ta ƙara. Tun ana kai ta ƙara, ka san Abdulaziz ba, Abdulrashid Bawa mai jagoranta EFCC wadda ta zarge shi da karkatar da waɗannan kuɗi, ta buga ga jarida hujjojinta ƙarara kowa ya gani, tsare shi an kai fa, kuma an ka sa wani ya hau kujerar shi, ya gane eh walakanci aka nuni, sai ya gaya ma lauyan shi ya gaya ma gwamnati ko EFCC a kai shi kotu a faɗi dalilin tsare shi.
Ko kuma shi zai kai su kotu ya ji dalilin tsare su. Sai suka sakai saboda ba a son gaskiya. So shi abinda muke ta kira ga tsohon gwamnan da aka zarge shi, tun da kai dan siyasa ne, baka son bacin suna, suna shi a dan siyasa. A zarge ka da mugun abu, kwamma a yabe ka da hali mai kyau. To in dai haɓaka karkatar da kuɗin jihar Zamfara ba biliyan 70, ka kai su ƙara, ka kai EFCC ƙara. Eh, Dauda ba an ce kuɗin shi ba nashi ba ne, ka gane? Ya kai su ƙara kotu, kotu ta ce ku ba shi kuɗi ne, ka gane? Sun ka ɗauka ƙara EFCC, ya ga kotun ɗaukaka ƙara, kotun ɗaukaka ƙara ta ce ku ba Dauda kuɗin shi. Sun ka ɗaukaka zuwa kotun ƙoli, ya bi su kotun ƙoli, kotun ƙoli ta ce kai ku ba shi kaya ne, ba ku da hujja. To misawan ga tsohon gwamna Matawalle bayan haka nan.
To yanzu mai shawara, ina an ka kwana wurin waɗannan kuɗi da aka zargin cewa tsohon gwamna Matawalle ya sace?
So,
Shin gwamnatin jihar Zamfara tana ta biya wannan case ɗin koko dai ta
Wato ka gane ko, shi yasa ka ga gwamna yana, ni dai ga nawa ra'ayi, ban ce maka shi ya ce ba, amma dai ni na san da cewa inda ba don irin wanga zargi da aka yi ma Matawalle ba, yana ministan tsaro, to da ya bi shi ya ce zo mu haɗa kai mai abin nan. Amma al'ada ita ce in gwamna ya zo ya taɓar gaza tai ya saci kuɗi, gwamnati in ta zo sabuwa sai ta ruwa mai asiri, sai ya zama cewa kamar an haɗa baki ne an raba wani abin da ba a da kashewa ba. Misali, kana da kwangiloli kaza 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 kaza, ka ƙi, sai ya baka wani abu sai ka ruwa mai asiri. Dauda bai so ya kusance shi a ga wagga case ta mutu, sai a ce sun haɗa baki, ka gane? Saboda haka ya ɗauki cewa bari ya tai wurin Badaru ya nemi tallafi na kawo agajin tsaro. Ya je ga shugaban ƙasa, ya je ga mataimakin shugaban ƙasa, ba so ɗaya ba so biyu ba. Ya je ga mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro, Nuhu Ribadu, so shidda. Ya je ga hafsoshin tsaro na ƙasa so shidda. Shi kan hafsan hafsoshi ya zo nan so biyu, ya zo da shirin Hadarin Daji, Operations Hadarin Daji, ya zo da Operation Fansan Yamma. Ba a ba shi haɗin kai ba ne da an kai ƙarshen matsalar tsaro a nan. Shi yasa kaga cewa yanzu da aka kai kusan ganga ta zaɓen 2027, muke kira ga tsohon gwamna Matawalle, wataƙila shi za a tsaye takarar gwamna. To in har kana gwamna akwai matsalar tsaro munanna ka bari, ka gane ko? Yanzu kuma kana ministan tsaro, baka kauda ita kana gwamna ba. Yanzu ka samu ministan tsaro, ba kauda ita ba. To don me za a sake zaɓen ka, ka zo kuma gwamna ka yi mi? Tunda ba abin da ya dami talakan jihar Zamfara kan matsalar tsaro, ka gane? Shi yasa muke jan hankalin su su taho a fuskanci matsalar tsaron nan a kai ƙarshe. Ko da Matawalle zai ce lokacin da ke gwamna na kasa kai matsalar ƙarshen matsalar tsaro, amma da na samu damar zama minista mun kai ƙarshen matsalar tsaro, ku zaɓe da gwamna mu dawoma cikin tsaro.
Ranka idan ma tambayar da ni baka an saman ita wannan tambayar cewa shin waɗannan kuɗi da aka zargin tsohon gwamna Matawalle ya sace, kuma a hukumar EFCC ta kai shi kotu ta zarge shi cewa ya sace waɗannan kuɗi, shi yanzu gwamnatin jihar Zamfara tana nan tana biyar kadin wannan domin a mai kada waɗannan kuɗi ga al'ummar jihar Zamfara?
Ai, abinda Wato, daidai da waɗanda ke kishin Najeriya, waɗanda ke kyamar cin hanci da rashawa, waɗanda suka yi tattaki a Abuja a majalisar dokoki, a ina a ina, ka gane, a EFCC, cewa kada a kashe ga matsalar ta Zamfara.
ko ku ta jaye hannuwanta?
Son suka yi zama cewa yaƙi da cin hanci da rashawa an ba shi muhimmanci. Abinda shi tsohon gwamnan da mabiya tai suke zargi shine Dauda ne ya ba su kuɗi su tai su yi wannan tattaki, ka gane? To balle a ce shi ya tafi. Saboda haka ya zura ido. Su 'yan Najeriya suna kyamar cin hanci da rashawa, kuma suna nan biye da abun. Kuma shi kan shi wanda ke jagorancin ita EFCC a halin yanzu ya yarda da cewa lalle wannan, ko kuma ya bayyana cewa wannan case za ta taso, ka gane, za a yi ta. To in har an ce za a yi ta, yanzu Dauda ya je ya kusanci Matawalle, sai an ga cewa an ƙi, sai a ce kusanta shi da yayi ne sun ka haɗa baki sun ka ce EFCC ba sai ta yi binciken ba, sun fahimci juna, ka gane? So abinda nake tabbatar maka da cewa wannan case ɗin, ko wallahi ba a yi ba, mu ɗiyanmu sai sun yi, saboda tana nan rubuce bayyane Shi wanga wanda ya zarge su sai da ya rubuta duka dalilan shi, shaidun shi, kuma shi yasa ga cewa an kasa a kai shi kotu, saboda yana da shaidun yadda abun ya faru, yadda za a ba ɗan kwangila kwangila ya sanya kuɗi, a saya mai kuɗi ga account, ya kwashe su, a ga an tai da su wurin canjin dala ne, maimakon a ce an tai wurin sayan kayayyakin aiki, kaga an tura mu kamfanin siminti, kamfanin mi, sai kaga an kwasa sun shiga, don ka san yanzu ba a kwasa kuɗi, sai dai a tura ga account. To in an ka tura, sai aga cewa wanda an ka tura mai canjin dala ne. In an ka tai wurin mai dala, to kai an kama kuɗin da sun kai to wurin wani account EFCC, ina suke? Sai ya ce a'a, ga wanda ya canza mu. Shi kuma da an ɗauko kai da an ka canza mu kuɗi, ina kai su? Ba kwangila ce an ka baka ba? Sai ce a'a, wallahi ni gwamna na kai mu kuɗi, ya bani tukuici. Ka gane? Wasu sun yi irin wa'anga bayanan. So kaga in ana zargin ka da irin wannan, wallahi ni abinda nake gani shine kawai ka hito ka kalubalanci wannan, kada ka yadda abu ka da ɓataccen suna, saboda mun ga yabi ai kaga an ɗauki matakin cewa 'yan jarida irin su mun gadi kada su sake magana kan wa'annan kuɗin. Ka gane? Wai kada su sake magana. To ta yi ba 'yan jiha bane sun ban magana. To ya za a yi mu da ɗiyan mu mu ƙyale? Ka gane? Ko da kotu in ka kai ba a nasara, to an san dai akwai kuma ka zama kowanne sunan ya yi ƙarfin kuɗi ga ɗan siyasa, don girman kuɗi suna wato mai daraja, mai kima, mai kima ga mutane, ya yi duk kuɗin da zaka tara.
Na'am, ranka da kasancewar lokaci ya mana halinsa, domin mun samu kusan minti 50 da wani abu muna wannan tattauna tare da kai. Muna fatan nan gaba idan mun ka sake gayyato ka, za ka zo ka musu ka ma al'ummar jihar Zamfara cikakken bayanai akan abubuwan da ke faruwa ciki da wajen gwamnatin jihar Zamfara. A masu kallon mu, Muna tare da mai girma mai bada shawara kan harkokin siyasa, Honorable Ilyasu Buhari Mai Jiga, wanda muka tattauna da shi a wannan shiri na Demokuraɗiyya a Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara.
Ko yaushe ina shirye.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Ni dan uwanku Abdulkarim Umar Lahidda nake cewa mu haɗu a wani shirin na gaba.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa.